Ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum lahi wa barakatu. Godiya da yabo da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa wanda muke gode masa, muke neman taimakonsa, muke neman kariyarsa, muke ganin neman agajinsa, muke neman kulawarsa subhanahu wa ta'ala. Shirya duka daga hannun Allah ta'ala yake, wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Allah ta'ala ya kaddara masa ɓata babu mai iya shiryar da shi. Ba a manta ba, a wancan mako da ya gabata mun gabatar da jawabi akan hanyoyin da za mu bi mu daƙile zaman banza da rashin sana'a da rashin aikin yi a wajen matasa. Dama na mana bayani alamomin lalacewa da taɓarɓarewar matashi alamomi ne guda biyar. Alama ta farko shine rashin neman ilimi. Duk mutumin da baya neman ilimi, la na boko wala na muhammadiyya, ya zauna haka kawai kisgin jahili, bai sani ba, bai san bai sani ba, ko bai sani ba ya san bai sani ba, ya zama jahilun murakkab ko aljahilul basit, rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri, wal mar'u yajhalu thumma yajhalu annahu zul jahli fi asar dalal wa mafudi. Mutumin da bai sani ba, bai san bai sani ba, to yana cikin ribatattun ɓata wanda ba za a iya fanso shi ba, ba za a iya ceto shi ba, ba za a iya wato samo shi ba. To wannan dalilin yasa wato ilimi ya zama wajibi a rayuwar matasa. Alama ta biyu, rashin kula da addini, musamman sallah. Duk matashin da za a tada sallah baka gan shi a masallaci ba, a kira sallah baka ga ya tashi ya je ya yi tsarki ya yi alwala ba, ya fara ƙauracewa masallaci da gurin ibada da gurin sallah, to wannan matashin ka gan shi kai makabbara guda huɗu ka ce Allah ya ji kansa, domin rayuwarsa ta riga ta lalace, domin sun ɓata da Allah tunda baya sallah. Sannan alama ta uku ta lalacewa matashi shine saɓa wa iyaye, rigima da iyaye, rashin bin dokar iyaye, rashin biyayya ga ladabi ga iyaye. Duk mutumin da kaga baya girmama babansa da ya haife shi, baya girmama babarsa da ta haife shi, bai san darajar babansa ba, bai san darajar babarsa ba, bai san ƙimar babansa ba, bai san ƙimar babarsa ba, baya kula da haƙƙoƙi na iyayensa, baya martaba iyayensa, wanda ta hanyar su Allah ya ƙaddara zuwansa duniya, to wannan alama ce ta uku ta taɓarɓarewa. Ga rashin neman ilimi, ga rashin sallah, ga saɓawa iyaye. Sannan abu na huɗu shine wato rashin sana'a. Idan ka ga mutum da safe in ya tashi ba makaranta za shi ba, ba kasuwa za shi ba, ba sana'a zai je ba, to alama ce ta cewa wannan mutumin ya ɗauko hanya ta lalacewa, ya ɗauko hanya ta taɓarɓarewa, tunda baya zuwa makaranta, baya karatu, to kaga wato akwai matsala kenan. Sannan kuma gashi baya sana'a, kuma baya sallah, kuma yana saɓa wa iyaye. To waɗannan abubuwan guda huɗu suke tattaruwa su haifar da na biyar, shine shaye-shaye. Da zarar an fara shaye-shaye, kaga sai sace-sace, sai rigima, sai daba, sai kidnapping, sai ƙwacen waya, sai fashi da makami, sai sata, shikenan abu ya lalace, ya taɓarɓare, an yi asararsa kenan. Da haka matakan da za a bi a kawar da waɗannan abubuwa guda biyar daga cikin matasa su ne shawarwarin da muka bayar. Da kuma sai muka yi magana cewa ai mutum ba zai ginu ba sai an gina shi akan waɗannan tuwasu da muka faɗa guda tara waɗanda ake gina mutum a kai. Akwai albina al'aƙadi, albina'ul aqadi. Albina'ul aqadi shine yadda za a gina mutum, ko albina'ul imani, ko at-tauhidi. Duk wannan albina ne, wato gini na imani, gini na tauhidi, gini na aƙida ingantacciya. Idan mutum ya samu wannan tushen, ya samu wannan foundation, ya samu wannan fila, ya zauna a zuciyarsa, ya samu imani rasikhi, Ya samu kyakkyawan imani, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wannan imanin ya zauna, ya samu wato tushe, ya samu zama a cikin zuciyarsa, to an yi gini mai ƙwari da duk abin da za a ɗora a kai za a yi ɗori ne akan albina al'aqadi ko albina al'imani ko albina al-tauhidi. To aka samu wannan matashi ya gino akan wannan imanin, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kaga fityatun amanu bi rabbihim wallazina hatadaw zadahum huda wa atahum taqawahum wa atahum taqawahum. To wannan shine gini na farko da ake buƙata wato a wajen abin da za a gina matashi. Na biyu, albina al'ibadi, albina al'ibadi ko albina ul'amali, yadda za a gina matashi akan tushe na ibada. Tun yaro yana shekara 7, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a umarce shi da yin sallah, kuma a firgita shi, a masa ladabi. Idan ya kai shekara 10 aka ga bai ɗau layin yin sallah ba, lalle a fara tsawatar da shi, a fara kai masa hari da farmaki da duk wani mataki da za a ɗauka wanda bai saba shari'a ba, don a tabbatar cewa bai girma baya sallah ba. Wannan shi ake kira koya masa azumi, a fara koya masa azumi da sauran abubuwa na ibada. Sannan na uku, albina'ul akhlaqi. Albina al-akhlaqi. Albina'ul akhlaqi shine yadda za a gina yaro akan halaye da al'adu masu kyau, a koya masa gaskiya da amfaninta, a koya masa amana da mahimmancin riƙon amana, a koya masa alƙawari da mahimmancin riƙe alƙawari, a koya masa mahimmancin zamantakewa da halaye masu kyau, jarumta, kyauta da sauran halaye masu kyau da ya kamata a ce an gina mutum a kai, wanda tushensu akwai shaja'a, akwai sabar a cikinsu, akwai haƙuri, akwai kuma shaja'a, wato ƙarfin hali da ƙarfin zuciya da dagewa da kafewa da tsayawa akan abin da yake shine daidai, da kuma kyautata jama'a da zama da su. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan shine gini na uku. Sai albina al-ijtima'i, sai kuma albina na zamantakewa, yadda yaro zai iya sanin zamantakewa da mutane, ya san iyaye da matsayinsu, ya san dangi da matsayinsu, ya san ‘yan uwa da matsayinsu, ya san maƙota da matsayinsu, ya san musulmi da matsayinsu, ya san waɗanda ba musulmi ba da matsayinsu, ya san wato waɗanda suke a dabbobi ma da yadda ake mu'amala da dabbobi. Da haka ya san haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah da haƙƙin sahabbai da haƙƙin malamai da haƙƙin Ahlul Baiti da haƙƙin manya da haƙƙin sa'anni da haƙƙin abokai da haƙƙin iyaye da haƙƙin mata da haƙƙin yara da haƙƙin ‘yan uwa da haƙƙin maƙota da haƙƙin musulmi da haƙƙin wanda ba musulmi ba da haƙƙin dabbobi da haƙƙin hatta guri ma, yadda za a kula da guri, ka a zuba ƙazanta, ka a zuba datti, ka a zuba dauɗa, ka a gurɓata ruwa, kada a kashe yanayi, kada a yi abubuwan da ba su dace ba. To wannan albina kenan al-ijtima'i, zamantakewa da jama'a, shugabanni ne, talakawa ne, masu kuɗi ne, yara ne, mata ne, abokan aiki ne, sa'anni ne, masu larura ne na musamman da masu buƙata ta musamman. Kowanne a nuna masa haƙƙin waɗannan mutane a kansa a matsayinsa na mutum cikakke mai mutunci mai daraja. Na biyar shine albina al'atifi. Albina al'atifi shine a koyawa mutum jin damuwa, da in ya ga wani abin tausayi ya tausaya, in ya ga abin taimako ya yi taimako, in ya ga abin jarumta ya nuna jarumta, in ya ga abin agaji ya ba da agaji, ya zama dai mutum ne da yake tare da jama'a. Shi sai yake cewa mathalul mu'minina fi tawadduhim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Wannan shine albina al-atifi, shine fi ta'atufihim. Kuma ya ce al-mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Yace mumini da mumini kamar gini ne, al-mu'minu mir'atu akhihi. Duk wannan tashbihi ne, in mutum ya duba ilimin balaga zai ga akwai tashbihi, at-tashbihu dhimni, at-tashbihu kala ga mursal, at-tashbihu al-ijmali, ga su nan kashe-kashen tashbihi Waɗanda za a faɗi mushabba da mushabbahun bihi da adatu tashbihi da wajhu shabai da makamantansu. To duk a nan mutum zai gane dalilin da yasa aka ce almuminu lil mu'mini kal bunyani, kal bunyan, kamar gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'da, ko kuma almuminu mir'atu akihi, wato musulmi dan madubi ne ga dan uwansa, ko mathalul jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Wannan mutum zai gane wannan albina al-atifi shine wato gini na biyar. Albina al-ilmi, albina'ul ilmi, yadda za a gina mutum a ilmance, a bashi ilimi, a kula da iliminsa, a tarbiyanci iliminsa, a tsara masa hanyar neman ilimin da hanyar tara ilimin, da kuma ilimi na duniya da ilimi ilmul hayati da ilmul din. Ilmul hayati, yadda mutum zai yi sana'a a fannonin sana'a da yake so ya je ya kware, da kuma ilmul din, yadda zai koyi addini, yadda zai bauta Allah subhanahu wata'ala, ya san haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah da haƙƙin addinin Allah da sauran haƙƙoƙi na musulunci da ke kansa. Wannan shine wato gini na ilimi, wato wanda dama Alƙur'ani ya yi kira da ai karatu: iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wannan shine gini wato ainihin na shida. Gini na bakwai shine albina'ul mihani, yadda za a gina mutum akan sana'a da dogaro da kai. Gini na bakwai kenan, yadda za a gina mutum akai da zai samu sana'a da kuma dogaro da kansa, ya samu sana'a yana yi. Wato mutum ya ɗauki igiya ya je ya saro itace, ya je ya siyar, ya samu sana'a da zai kare mutuncinsa, yafi ya tafi ya je yana roƙon mutane, wasu su bashi, wasu hana shi, wasu zage shi, wasu su yi masa abin da bai kamata ba. Wannan sana'a, a mahimmanta sana'a. Annabawa suna da sana'a. Annabi Adam yana da sana'a kiwo da noma da gini da sana'anta kayan sawa. Annabi Dawud yana da sana'a ƙira. Annabi Nuhu yana da sana'a ta yin wato jirgin ruwa ta kafinta. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi kiwo, ya yi kasuwanci. Annabi Musa ya yi kiwo, ta hanyar kiwon ma ya samu sadakin da ya biya sadakin aurensa na shekara 10. Ya yi kiwo shekara 10 a matsayin sadakinsa. Sahabbai duka kowanne da sana'arsa da aikin yinsa. Daga ciki akwai kasuwanci, rihilat shita'i was saif, rijalu la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah, da sauran wurare da aka yabe su. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi min fadlillah, da sauran gurare da aka yabi masu sana'a da masu aikin yi. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Da haka wannan shine albina na wato takwas, shine albina almihani, wato sana'a kenan. Na takwas shine albina, ko mu ce na takwas shine albina aljasadi, wato ginin gangar jiki, yadda mutum zai gina lafiyarsa, ya gina jikinsa, ya gina ƙwarin jiki, ya gina lafiyar jiki, ya dinga motsa jiki, ya dinga sarrafa jikinsa, kai zama mai kasala ko mai mutuwar jiki ko mai kasala ko mai nawa, zama ƙaƙƙarfa lafiyayye. Almuminul qawi, akwai quwwatul jasadi, akwai quwwatul iman, akwai quwwatul irada. Duk kuwa ɗin ta haɗu. Almuminul qawiyyu, kuwa ba kawai ta jiki ba. Laysal shadidu bi sur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Wato ka zama qawiyyun ne fil iman, qawiyyun ne fil jasad, qawiyyul irada, qawiyyul imani, qawiyyul jasadi, qawiyyur ruh, qawiyyul iman. Kowace kuwa da ake neman kuwa, ba idilu mastata'tu min quwwatin. Ka gani, inna khayra mas'alatil qawiyyul amin. Zama kana da ƙarfi ma'anawai, ba wai ƙarfin dantse kaɗai ba, a ƙarfin irada, ƙarfin nufi, ƙarfin gaskiya, komai ka yi shi da ƙarfi. Khuzul kitaba bi quwwatin, komai ka yi shi da ƙarfi, ka yi shi da azama, ka yi shi da jajircewa. To wannan ana buƙatar wannan shi ma wajen albina. Sai albina aljinsi, shine bina'ul jinsi, shine yadda za a gina mutum akan wato kamewa da mutunci da daraja wajen mu'amala da jinsinsa da saɓanin jinsinsa. In mata ne ya ake mu'amala da su, in maza ne ake mu'amala da su, ya ake mu'amala da wajen aure da zamantakewa. Kada mutum ya biyo sha'awarsa, ko a ga shi yana bin dabba, ko a ga mace tana maɗigo, ko a ga namiji yana luwaɗi, ko a ga suna zina, ko suna zaukewa dabbobi, ko suna bin ƴar tsanan da ake musu na traveling baby ko kuma sex doll. Da irin waɗannan shiriritar mutum ya watsar da ita. Wallazina li furujihim hafizuna illa ala azwajihim. A gina mutum yadda zai samu family ɗinsa, ya gina nasa family shi, wanda shine gini na ƙarshe, albina'ul usari ko albina Aljinsi. Waɗannan abubuwan guda takwas ko tara da su ne ake gina ɗan adam. Idan ɗan adam ya gina akan wannan, to an samu ɗan adam mai manufa, an samu ɗan adam mai aikin yi, an samu ɗan adam mai gaskiya. To waɗannan abubuwan idan aka kauce ma ɗaya ko aka tsallake ma ɗaya, to abin nan da ba a ginu a kai ba, ta nan za a gane kuma inda tawaya take. Wato shi gini idan aka tsallake tubali guda ba a yi ba, to sai an ga alama cewa lalle akwai tubali guda ɗaya da bai samu guri ba, ko akwai tubali ɗaya da ba a sa shi a inda ya kamata ko ba a sa shi a inda ya dace ba. To wannan shi yasa ake son za a yi ginin a tsaya a yi shi da ƙwari, a yi shi da kyau, a yi shi kuma yadda za a amfane shi, yadda za a ci moriyarsa, kuma yadda za a ga amfanin ginin da aka yi, kuma a ga tasirin ginin da aka yi, kuma a ga yadda ake tafiyar da shi. Ko ƙaƙa aka kauce wa wani ko aka tsallake wani ko ba a yi wani daidai ba, to lalle sai an ga cewa lalle an yi sakaci, an tsallake wani guri ko kuwa ba a gina da kyau ba. Amma duk waɗannan abin, ginin farko shi yafi kowanne muhimmanci. In ya samu, to duk ragowar sukan zo da sauƙi. Idan ginin farko ya samu ya ginu ɗin sosai na shi imani da tauhidi da gaskiya aka gina mutum a kai, to duk ragowar za a ga ginin ya zo da sauƙi. Kuma da aka kauce ma waɗannan, to za a sa faɗa cikin matsala kuma za a ga ba daidai ba. A kafa kwamiti da muka ce a yi a cikin unguwanni domin a aiwatar da waɗannan abubuwa, wannan abin yana da muhimmanci. Kuma na ga alhamdulillah yanzu mutane sun fara ɗaukan wannan, amma kuma a ɓangare ɗaya ake aiwatar da shi, shine ɓangaren tsaro. Abin da muka ce, kwamitocin da za a kafa a cikin unguwanni aikinsu ya zama guda uku ne. Aiki na farko shine aikin tsaro. A tabbatar cewa unguwan nan ba ɓarawo ko ba a rufe gida da ɓarawo ba. A sa security sosai. Yanzu za ka ga mafi yawan unguwanni in yamma ta duk an kukkulle su. Wasu ma tun daga ƙarfe 5 ƙofar shiga unguwa an kulle ta, ƙofa ɗaya kawai ake bari. Wanda suke da hali, abin da ake unguwanni an mai musu gate gate, an sassa masu gadi, an kukkulle su. To sannan kuma an sa masu kallo, an sa kyamarori ma a wasu unguwar, duk wani motsi da activities da ake yi ana gani. Wannan dama shi ya kamata a yi, shine za a taimaka wa gwamnati, ya zama an taimaka wa al'umma, an rage matsalar tsaro. To bayan kasancewar an samu kwamiti wanda zai ba da tsaro a unguwa, sai kuma kwamitin ɗa'a da tarbiyya. Ƙarƙashin kwamitin tsaro za a samar da kwamitin ɗa'a da tarbiyya. Ba kawai a tsare unguwa a tabbata ana, a'a, a tabbatar cewa babu wani ɓata gari da aka bashi yana zaune a gurin nan face sai an taimaka masa yadda zai gyaru. Babu wani mara sana'a ko wanda baya zuwa makaranta face sai an yi ca, an yi taron dangi, an tabbatar da cewa yaran unguwa suna zuwa makaranta, yaran unguwa suna sana'a, babu wani tebur da aka bari ko wani kes da aka bari ko wata kwantena da aka bari a unguwa wacce ba a san wanda yake amfani da ita ba, ba a san wanda yake da ita ba. In siyarwa da mutum fili za a yi ko gida za a siyan masa, a tabbatar da cewa wanda aka siyarwa gidan nan wanda yake mutumin arziki ne, haka wanda za a ba haya, wanda za a siya masa da kango. A satin da ya wuce mun yi mitin da 'yan ƙungiyar Property Agent and Landlord, waɗanda su suke kula da harkar sai da filaye da gidaje da kuma yadda ake gudanar da harkokin zamantakewa. A zaman da muka yi da su mun fitar da shawarwari guda tara waɗanda za su taimaka wajen, ko kuma sun kawo mana shawarwari guda tara bayan mun ba su dama akan yadda za a inganta harkar ba da haya da sai da filaye da kuma wato sai da gidaje a cikin unguwanni, don kada a dinga ba ɓarayi gidaje suna siya, ko a dinga siya musu kango, ko kuma a dinga kawo mugayen mutane suna zuwa suna karɓar haya ba tare da an tantance wani irin mutane ba ne. Ya kamata a dawo da cikakken ikon masu unguwanni. A cikin shawarar da muka tattauna, ya kamata a dawo da cikakken ikon masu unguwanni da katai da sauran masu riƙe da sarautar gargajiya, tare da taimakawar limamai da bijilanti domin sanin dukkanin baƙo ko baƙin da suke shigowa ƙasar ko yankinsu. A wannan tsari na da, in mutum ya zo unguwa zai fara zuwa gidan mai unguwa ne, ya gabatar da kansa, ni baƙo ne daga yanki kaza ko daga gari kaza. To kuma yanzu an samu dama ma da za a iya tantancewa, tunda ya kamata a ce ya karɓo takarda daga mai unguwarsu. In zai taso ka je wata unguwa da zama, ka ɗauko takarda daga unguwarku ko daga garinku, ko kai identifying ɗin kanka a tabbatar cewa kai ne wane, wanda za a iya tantance shi a gane cewa eh lalle ba wani mugun laifi kai ko neman ka ake da laifi ka canza unguwa ko.
Ko ka canza gari, ka taso ka zo ka fake a wata unguwa, kuma ana yin aikin jarima ta hanyar ka ba. An sha zuwa unguwanni a zo a kama mutane wanda sun zo unguwa sun gina gidaje, ana ga mutanen arziki ne, ashe 'yan fashi da makami ne ko ɓarayi ne ko masu kidnapping ne. Daga baya kaga an shigo da motocin jami'an tsaro an zo an cizge su, wanda kuma rashin wannan binciken ne. To aka dawo da masu unguwanni darajarsu, aka dawo da darajarsu, kuma suka samu taimakon limamai da tsofaffin ma'aikata na unguwa. Kowace unguwa ba za ka rasa wani tsohon permanent sakatare ko tsohon wani ciyaman ko wani tsohon ɗan majalisa ko wani tsohon tsohon, suna nan dama kamar tireloli ne ma, suna nan tsofaffin abubuwan da yawa. Duk waɗannan za su ba da gudunmawa wajen tsara irin waɗannan abubuwa unguwa. Sannan ya kamata a samar da doka ga duk wanda zai sayi gida, fili ko kuma haya, sai ya kawo wanda zai tsaya masa a matsayin garanto domin samun tsaro. Wannan shawara ita ta biyu, cewa masu sai da filaye da masu sai da gidaje da kuma masu bayar da haya, ya zama cewa akwai wata takarda da sai ka je wajen mai unguwa ka karɓo ta tukunna, ko kuma ka zo da wani wanda zai tsaya maka cewa kai da ka zo za ka sai fili a unguwar nan kai gini, ginin nan da za ka yi, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, ba za ka ɓata ko ka kawo wata lalata ko wani baɗala a unguwa ba. Sannan kuma an san ka, an san daga ina kake. Wannan takarda tana da muhimmanci ya zama an yi ta, kuma shawara ce ta biyu. Na uku, ya kamata ya zama doka an san gari, ƙaramar hukuma da kuma jihar da mai saye ko kama haya ya taso ko yake zaune kafin zuwansa Kano. Idan mutum ya taso daga wata jiha, misali ya ce daga Zamfara yake, to kamata mu tuntuɓi Zamfarawa, kun san shi. Ya ce daga Sokoto yake, a tuntuɓa a Sokoto, an san shi. Daga Kebbi yake, daga Bauchi yake, daga Maiduguri yake, daga Kamaru yake, daga Ghana yake. Ya zama dai an samu cewa eh, lalle mutumin nan da ya taso daga garinsa yake son ya dawo Kano ya zauna, lalle a can ɗin ma mutumin kirki ne. Ba shi da wata matsala da ta sa ya gudo daga can, ba wani laifi ya musu ake neman sa ya zo ya canza unguwa ba, ba kuma wani mutum ne da yake cutar mutane a can aka gane shi ya dawo ya ɓuya inda ba a gane shi ba ya ci gaba da cutar jama'a. Don aka ɗauki wannan a matsayin shawara, to ainihin za a kawo shi ma sauƙi game da matsaloli. Shawara ta huɗu, ya kamata hukuma ta rinƙa kai ziyarar bazata lokaci zuwa lokaci unguwanni domin sanin halin da jama'a suke ciki. Wannan kam shi ma abu ne mai mahimmanci wanda sarakuna ne da sauran hukumomi ya kamata su tsara wannan, cewa idan unguwa tana da kwamiti, kowace unguwa tana da kwamiti, akwai ciyaman ɗin kwamiti, akwai sakatare, akwai ma'aji, akwai masu kula da ɗa'a, akwai masu kula da sulhu, akwai masu kula da tsaro. To kaga da an zo neman mutum a unguwa, kowace unguwa dama an ba mutum fom ya cike da yawan iyalansa da wanda yake cikin gidansa da sauransu. In baƙo za ka yi, ka sanar tun daga bakin gate zan yi baƙo da sauran irin waɗannan. To wannan zai taimaka. Sannan na biyar, ya kamata gwamnati ta yi wata doka wadda sai wanda yake da rijista da wata ƙungiya ne kawai zai iya yin mu'amalar saye, sayarwa da ba da haya ko kuma duk wata mu'amala ta ƙasa, property, domin ta wannan hanyar ce kawai za a iya magance waɗannan matsaloli. Da wannan shawara ce mai kyau ita ma, cewa yanzu kowa ya shiga harkar fili, kowa ya shiga harkar gida, kowa ya shiga harkar ba da haya. Da ɗan ƙungiya da ba ɗan ƙungiya ba, da wanda ya iya da wanda bai iya ba, da wanda ya dace da wanda bai dace ba, da mai gaskiya da mara gaskiya, da wanda ya san ka abin da wanda bai sani ba. Shi sa ga yanzu a nan ne fa kawai yankin fa za ka ga an rubuta gida "not for sale". Duk duniya ba inda za ka je kawai ka tarar da gida an rubuta "Please beware of kaza kaza, this house ko this land ko this abu is not for sale." Saboda kana cikin gidanka wani zai je ya ciniki ya siyar, ya ba da takardu, ya ba da certificate, kawai sai dai kaga an yi sallama an ce ka fito. Ko kawai ka aje filinka don wata buƙatar ka, wani ya je ya canza takardu, ya je an kamo mutane da yawa suna da gwamnati suke buga certificate da stampi, komai irin na land, har da signature irin ta kwamishina ko irin ta gwamna, duk sun iya buga, su buga su ma takardu su baka, kuma su ce maka ka ci gaba da zama naka ne. Da irin waɗannan sun haɗa rigima sosai, sun haɗa rigima sosai akan filayen mutane, akan gidaje, akan ƙasa, ana ta rigima. To irin wannan ya kamata a ce sai wanda gwamnati ta tantance ta ba su wata shaida cewa masu gaskiya ne, masu amana ne, kuma suna da alaƙa da hukumar da ke kula da ƙasa wajen tantance sai da filaye da siyarwa. A daina yin irin waɗannan abubuwa. Ta haka ne za a iya kawo ita wannan shawara ta biyar, ya kamata gwamnati ta yi wata doka wadda sai wanda yake da rijista da wata ƙungiya ne kawai zai iya yin mu'amalar saye da siyarwa da ba da haya ko kuma duk wata mu'amala ta ƙasa, domin ta wannan hanya za a magance matsaloli guda uku.
Na farko, ta haka ne za a iya nemawa da samun duk wani dalili da ya sa sayarwa bata ɓata gari ga wata ƙaddara. Wato zai hana ɓata gari ba za su iya sayar da wata kaddara ko su sayar da wani abu ba, domin siyan zai zama akwai matakai na siye, akwai matakai na siyarwa, akwai matakai na ba da haya, akwai matakai na yin gini, da duk waɗannan abubuwa ɗin sai an tantance mutum kafin a bashi waɗannan. Wannan kuma zai iya shafan har makarantu, har masallatai, har kaza. Kawai ka ta ganin masallatai barkatai, wato babu tsari, ka ta ganin makarantu barkatai ba tsari. To irin waɗannan abubuwa duka za a iya taka ma irin waɗannan abubuwa birki in aka yi wannan. Sannan na biyu, ta haka ne gwamnati za ta iya saurin kama duk wani mai laifi a cikin dalilai da kuma masu zaune a gidaje, sannan a hukunta su. Ta hanyar wannan, idan kowane gida yana da rijista, kowane gida an san mai gidan, kowane gida yana da lamba, kowa an san waye a cikin gidan. To kaga ta nan ne ake za a yi sauƙin gano wanda zai zo ya fake ko ya ɓuya ya je yana aikata laifi ba tare da an sani ba. Wani lokuta gwamnati za ta iya saurin wato daƙile wato abin da ake kira awon igiya. Irin awon igiya ɗin nan, kaga unguwa ba hanya, ba hanyar ruwa, ba hanyar mota. Idan ka shiga unguwar wata ba ka iya fitowa ba. Sannan wata unguwar in damuna ta zo ta rushe kenan, akan hanyar ruwa ake yin ta. Sannan wata unguwar ko da irin gobara ce ta tashi, babu inda mota ta shiga ta kashe gobarar. Duk abin da za a kai na rayuwa ba zai iya shiga unguwar ba, saboda an matsa hanyoyi, ba hanyoyi, ba filaye, duk an yi abu a caccakuɗe, a hargitse, a wawargaje, ba a fitar da hanyoyi ba, ba a fitar da police station ba, ba a fitar da filin ƙwallo ba, a fitar da komai ba. Kawai an yi gini akan gini, gini a jikin gini, kuma kowa yana yin gini yadda ya ga dama. Wani ya kalli gabas, wani ya kalli yamma, wani kalli Baitul Maqdis, wani kalli Ka'aba. Haka za ka yi ta ganin gidaje barkatai ba tsari. To duk waɗannan abubuwan wato sai an za a iya taka musu birki idan aka yi wannan tsarin. Sannan shi da ya kamata gwamnati ta fito da wani tsare-tsare da kafofin yaɗa labarai domin wayar da kan jama'a, wayarwa da jama'a kai wajen sanin mahimmancin haɗin kan jama'a domin samun cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali wajen mu'amalar hada-hadar filaye, gidaje, har ma da ba da haya ga masu buƙata. Wannan tsari ne mai kyau cewa idan gwamnati ta shigo da 'yan jaridu, aka shigo da malamai, aka shigo da masu faɗakarwa, cewa a dinga faɗakar da mutane cewa fa tsaro ma aikinku ne. Sai kun taru da gwamnati za a iya samar da tsaro, sai jama'a sun ba da haɗin kai wajen fallasa da bayyana da kuma ɗago duk wani mutum da aka ga cewa yana da wata mummunan manufa ta lalata tsaro ko kawo cikas ko rashin zaman lafiya ko kawo hargitsi ko hautsini ko ɗarɗar ko rashin zaman wato lafiya a cikin jama'a, a yi rahoton ɗinsa zuwa ga hukuma. Kowa ya zama jami'in tsaro. Wasu ƙasashen ma tun daga secondary school ake fara wa mutane training ɗin yadda za su ba wa hukuma haɗin kai wajen inganta tsaro. Akwai musu intelligent abubuwa na yadda za su dinga ba da rahoto, kuma a ɗauki wasu a cikin kowane sakta na jama'a. Akwai wasu mutane da gwamnati ta ware waɗanda za su dinga ba da rahoton halin da ake ciki, kuma ana aiki da shi. Na bakwai, ya kamata a samu ƙananan ƙungiyoyi na cikin unguwa domin haɗa kai da su don sanin duk wani abun da ya shigo yankinsu. Wannan ƙungiyoyin sa kai da ƙungiyoyin aikin gayya da ƙungiyoyin da suke wato taimakawa wajen ɗa'a da tsaro da zauren sulhu da Hisba da vigilante da civil defense da police da sauran jami'ai na ƙungiyoyin agaji da masallatai da makarantu, yanzu za ga ana musu kwamitoci. To ya kamata yadda ake kwamitin masallaci, a yi kwamitin makaranta, a yi kwamitin unguwa, a dinga yin mitin ana tara kuɗi yadda za a shawo kan matsaloli. Wasu lokutan harkar wuta ta nan za a gyara, harkar ruwa ta nan za a gyara, harkar zamantakewa duka ta wannan hanyoyi za a gyara. In an yi nasarar wannan, to za a ga babban nasara da ya kamata a shawo kanta. A ƙarshe, duk wata hanya da muka faɗa a sama waje tafi kowacce shine mu koma ga Allah ta hanyar roƙonsa da dukkanin abin da za mu iya domin ya azurta mu da zaman lafiya da ƙaruwar arziki a Kano da kuma ragowan ƙasashenmu da jihohinmu na musulmi baki ɗaya da ma waɗanda ba musulmi ba, domin fitina ta tashi a can gurinmu za su kawo ta. To kaga mu fata ko ina ma a zauna lafiya, ko ina a samu ci gaba, a samu ci gaba mai ɗorewa yadda za a mori zaman duniyar, mai kasuwanci ya kasuwancinsa, mai sana'a ya sana'arsa, mai ibada ya ibadarsa ba tare da samun cikas ko kawo matsala ba. Waɗannan su ne shawarwarin da muka tattauna a game da maganar gidajen haya da siyar da filaye, saboda rikici ya yi yawa akan harkar filaye.
Da harkar gidaje, da rashin tsari a cikin unguwanni, da rashin ba da tsaro, kyakkyawan zamantakewa, da maganan samar da zauren sulhu da ɗa'a da tarbiyya da kuma tsaro a kowace unguwa. Wannan tsari da wasu unguwanni suka fara yi, ya kamata sauran unguwanni da ba su da irin wannan tsarin su ma su ɗauka. A ce kowace unguwa ana yin zaman mitin, domin in ba ku bari ba 'ya'yanku za su lalace ko kuma su zo su lalata muku 'ya'yanku. Kuma za a wayi gari ka ga unguwa tana ɗauke da mutum 5,000, amma yara 100 ya zo su fasa unguwar. Mutum 5,000 a unguwa, sai yara 100 zo su fasa ku. Wanda kuma ba haka ya kamata ba. Naku matasan ya kamata ku girke su, ku yi musu tarbiyya yadda za su ba wa iyayensu tsaro. Ba wanda zai shiga ya caka babarka wuƙa ya ƙwace mata waya, ko ya shiga ya caka ba matarka wuƙa ya ƙwace mata waya, ko a kawo kora ka ga unguwa gabaki ɗaya an ranta da gudu, yara kaɗan sun kori mutane. Wannan abin ya kamata a taka masa birki, ya zama cewa da haɗin kan gwamnati a dinga yin rijista da gwamnati, ana samun taimako na intelligent report da kuma sauran abubuwa da za a taimaka wajen inganta tsaro da inganta zaman lafiya. In ba haka ba, to sai an wayi gari za a sallama wasu jihohi, za a sallama wasu unguwanni, za a sallama wasu garuruwa ba sa shigo, yankunan sun zama masu haɗari, kamar yadda muke gani a wasu ƙasashe, wasu guraren ma sun fita daga ikon gwamnati, sun zama a hannun 'yan ta'adda. In za ka shiga sai ka biya, in za ka fito sai ka biya. Saboda haka sun zama su suke cin gashin kansu, sun ɓalle daga cikin gwamnati saboda an kasa control ɗin harkar tsaro. To muna fata insha Allahu Allah zai kiyaye mu daga wannan, ba za a samu wannan ba a Najeriya insha Allahu. Abubuwa duk za a shawo kansu, abubuwa za su koma daidai, al'amari zai yi kyau. Muna fatan kuma Allah ya tabbatar da haka. To satin da ya wuce za a ga ba mu yi karatu ba saboda mun gamu da jaraba a ƙasar nan ta rasuwa da aka yi mana iri-iri. Kuma wannan rasuwa darasi ce, wannan rasuwa wa'azi ne, wannan rasuwa karantarwa ce. Kuma dama Allah ya gaya mana kullu nafsin za'iqatul maut, kowa da kowa sai ya ɗanɗana mutuwa. Kullu man alaiha fan, duk abin da ke kan duniya sai ya ƙare. Aina ma takunu yudrikkumul maut, duk inda kuke ko iko kasance sai mutuwa ta je ta same ku. Qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin, ku tunkuɗe wa kanku mutuwa idan kun isa. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwa nan da kuke ta gudu, Allah ce ko ina kuka shiga sai mutuwa ta je ta tarar da ku. Saboda haka kullu shay'in halikun illa wajha, komai sai ya halaka. Allah ta'ala ne kadai shine mai halakarwa, shine mai rayawa, shine mai kashewa, da haka abin shi bai shafe shi ba. Waɗannan abubuwa duka Allah ya nuna wa'azi da mutuwa a wannan ƙasa. Cikin manya-manyan 'yan boko da ake da su a wannan ƙasa akwai Profesa Jibril Amin, wanda shine ma shugaban Arewa Forum. Kun ga Allah ya masa rasuwa. Kenan duk karatunka da bokonka wato ba zai hana in Allah ya kira ka ka amsa ba. Muna roƙon Allah ya ji kansa. Idan kuɗi kake takama da shi da arziki, to ga Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Allah ya ji kansa. Kuɗi da arziki da wadata ba irin wanda Allah bai masa ba. Ga amma da Allah ya kira shi, ya amsa kiran Allah. Sannan in mulki ne kake ji, ga Janar Buhari, wanda ya jagoranci ƙasar nan a mulkin soja, ya jagorance ta a mulkin farar hula, ya yi ministan mai, ya yi gwamna, ya yi PTF, duk wasu mukamai da ake buƙata a ce wane ya riƙe don shi wane ne, ba irin wanda bai riƙe ba. Amma yau da Allah ya kirawo shi, kaga ya tafi. To in malanta kake ji, ga manyan malamai nan. Akwai wani malamin hadisi cikin manyan malaman duniya, Sheikh Rabi Almadakhali, shi ma ya amsa kiran Allah. Ga nan Kano muna da Dr. Abdullahi Yankaba, Allah ya ji kansa, shi ma ya amsa kiran Allah. To kaga a wannan rasuwa da aka yi, kun ga ta shafi 'yan boko, ga Profesa Jibril Amin, ta shafi masu kuɗi, ga Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, ta shafi masu mulki, ga Janar Buhari, ta shafi malamai, ga Dr. Abdullahi Yankaba, ga Sheikh Rabi Almadakhali. Duka waɗannan musulmi ne, muna fatan Allah ya yafe musu, Allah ya ji kansu. Kun ga wannan ya nuna mana mutuwa kenan ba za ta saurara wa kowa ba, ba za a tsallake kowa ba, ba za a ba kowa alfarma ba, kowa da mace da namiji da babba da yaro, da mai ɗa'a da mai saɓo, da wanda i yadda da wanda bai yadda ba, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba, da wanda ya gane da wanda bai gane ba, da wanda i yadda wato ya je ya haɗu da Allah, da ma duk gaba ɗaya sai an tafi, kuma sai an tarar da Allah, kuma.
Kuma sai Allah ya yi hisabi. Saboda haka ya kamata kowa ya shiga taitayinsa, kowa ya ƙoƙari ya gyara alaƙarsa da Allah. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Za mu buɗe layi domin mu saurari abubuwan da muka tattauna yau akan mahimmancin kafa kwamitin ɗa'a da sulhu da kuma tsaro a cikin unguwanni, da kuma tantance siyar da gidaje da siyar da filaye da ba da haya, da yin kwamitin da zai dinga tantance waɗanda ya kamata a ba wa haya da wanda ya kamata a ba wa a siyar musu da gida da kuma waɗanda ya kamata a ba su abin nan. Assalamu alaikum. Alo? Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Assalamu alaikum. Alaikum, da wa muke magana? Wane ne?
Ina magana da Muhammad.
Muhammad daga ina?
Daga Potiskum.
Potiskum. To Muhammad, ka ji abin da muke tattaunawa?
Ya ayyuka mana?
Alhamdulillah. Ka ji abin da muke tattaunawa, Muhammad?
A ba ka gani ba, na gari nan ba ne shine na ce bari na kira mu gaisa da malam.
To mun gode. Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace daga ina?
Maryam Umar daga Damaturu.
Maryam daga Damaturu.
Assalamu alaikum.
Ina bin ki, Maryam.
Oh, ina malam fatan alkhairi, ina miƙa ta'aziyya na da ƴan uwa musulmai ga baki ɗaya na rashin da aka mana. Allah ya tsansu, Allah ya musu rahama.
To mun gode, Maryam.
Allah ya sa mutuwa ya zama hutu ne a gare su.
Maryam, kuna da irin kuna a Potiskum kike ko a ina, Damaturu?
A Damaturu, cikin Damaturu.
Kuna da irin kwamitin nan na unguwa da suke kula da ɗa'ar yara da tarbiyya haka?
Eh, muna da shi dai na namu na mata dai haka, ba mun kasa na yara ɗin ba, amma muna da shi na matan aure haka.
Na matan ya kuke gudanar da na matan auren, ya kuke gudanar da shi?
Na?
Ya kuke gudanar da kwamitin naku na matan?
Eh, muna tafiyar da shi saboda akwai in muna ɗan tara kuɗi haka, akwai ƙananan ƙarfi a cikin mu. In ko rashi aka yi irin haka, an yi rashi, muna ɗan tara 500 500 mu bayar. In kuma mutuwa ne, in kuma jinya ne.
Wannan na taimako ne, ya magana tarbiyyar yaran ku misali, ya kuke tsarin abin?
Eh, tarbiyyar yaran mu ma muna ɗan iya ƙoƙarin mu dai, wanda ba shi da ƙarfi muna tallafa mishi, muna sa mishi hannu a ciki, a samu yaro a sa shi a makaranta haka. Ko maraya haka, in ba su da irin wanda iyayen suka rasu, muna sa muna ɗan taimakawa a ciki.
Na gane. To ta ina kuke samun kuɗi?
Yanzu ne dai muka fara abin.
Ta ina kuke samun kuɗin?
Wallahi a tsakaninmu ne muke samun kuɗi, amma da ikon Allah dai mun samu wata ƙungiya ta samu ta shiga, ta ɗan ba mu tallafi, ta ba mu jari ne iyayen da muka fara abin, ta ba mu jari ne muna ɗan jujjuyawa.
To alhamdulillah.
Amma alhamdulillah.
To wannan tsarin yayi, Maryam. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Akarmakallahu, Badamasi Abdullahi ne daga jihar Kaduna. Sakataren makirawa na jihar Kaduna.
A'a, to muna jin ka, Badamasi Abdullahi. Ka ji abin da muke magana a kai?
Malam, na ji abin da ake tattaunawa, musamman abin da ya shafi tarbiyya da da'a a anguwa da kuma abin da ya shafi bayar da haya da abin da ya shafi dai filaye kawai.
Eh, to me za ka ce?
Hakikanin Al'amari malam abu ne mai matuƙar muhimmanci, musamman inda za a haɗa kai.
Kuna da irin wannan tsarin?
Musamman yadda kuke jihohi su haɗa kai, musamman abin da ya shafi matsalar filaye ɗin nan. Za a ga an saida ma mutum fili, kusan mutum 10 an saida mai fili, an saida musu fili guda ɗaya. Ai ta rigima, a je kotu, ai wannan, ai wannan. Haka idan ka dawo anguwa akwai matsaloli, musamman abin da ya shafi yara. Za a ga layi za a fitar ma abu ya shafi a zuwa ta rigima a cikin anguwa. Gashi nan iri-iri dai da ɗan daban. Gaskiya malam, muna addu'a Allah ya sa wannan tunani da aka yi, Allah subhanahu wata'ala ya sa ya ɗore kuma ya yaɗu a dukkan wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ina ma fatan alkhairi, Allah ya gafarta mu waɗanda suka gabace mu, mu kuma ya tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani da fa.
Da wa muke magana?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Allah ya taimaki malam, barka da yini.
Ya sunanka?
Malam, kana tare da Alkasim Muhammad Sani Banzali, Auyo Local Government, Jigawa State.
Alkasim ko?
Alkasim Muhammad Sani Bangeli, Auyo Local Government, Jigawa State.
A Auyo ya isa, Auyo Local Government ɗin ya isa.
Eh?
Sunan naka yana da tsawo, Auyo Jigawa ko?
Auyo, ƙauyen wajen Auyo, ba cikin Auyo ba.
Eh, to dai Auyon dai yankin Auyon ne dai.
Auyo Jigawa State, Auyo Jigawa State.
To na gane. Ka ji bayanin da muke yi, Alkasim?
Na malam, na saurare ka daga farko har ƙarshe.
To ku kuna da kwamitin ɗa'a da tsaro a unguwarku, a garinku?
Wallahi kasancewar mu a ƙauye muke, amma gaskiya muna da wa'annan abubuwan, ana yaƙi, musamman ma 'yan bijilanti zuwa 'yan banga haka, suna ƙoƙari suna aikata abin da ya dace ɓangaren kula da tarbiyyar gari, tarbiyyar samari da dai sauransu. Gaskiya ne, ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah sa a gama lafiya, Allah ya ƙara rayuwa albarka.
To amin, mun gode, alhamdulillah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Malam, ina wuni?
Lafiya lau. Da wa muke magana, ya sunanka?
Kuna magana da Muhammad.
Muhammad daga ina?
Muhammad Suleiman Tsauri daga Katsina.
Tsauri, Katsina gari ne Tsaurin?
Tsauri, Tsauri gari ne.
Tsauri kuma?
Eh, Tsauri sunan shi.
To me yasa kuka sa Tsauri?
Eh, to haka da yake tun can tarihi dai, haka dai muka tafi muka gane cewa shi.
To Allah ka sauƙi.
Masha Allah.
Muhammad, kuna da irin ƙungiya ta tsaro haka a garinku? Da ta ɗa'a da tarbiyya?
Muna da ƙungiyoyi da yawa sosai. Saboda ni ai dan agaji ne.
Ok, kai ɗan agaji ne.
Dan agaji ne.
To kuna da ƙungiyar tsaro haka?
Eh, akwai ƙungiyoyin tsaro sosai na Hisba da sauransu dai haka dai, da 'yan banga dai da sauransu dai.
Ya kuke da matasa masu shaye-shaye?
A matasa masu shaye-shaye, mu da kanmu ke ma ɗaukan mataki kafin mu kai sauran hukuma tukun.
Eh, amma ba na duka ba ko?
A ba na duka ba, ana ladabtar da su, a masu nasiha, a masu wa'azi.
A ba su shawarwari. Kuma ana yin nasara, suna raguwa.
Eh, za a ba su Sun gyara, to in kuma ba su gyara ba, sai mu je mu tura su ga jami'an tsaro.
Eh, yayi. To dan agaji, mun gode Muhammad Tsauri ka Katsina.
To masha Allah, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin. Salamu alaikum. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Ana magana da Shu'aibu Jafar.
Shaibu daga ina?
Daga garin Kumri, daga Rano Local Government, Kumri.
Ok, Rano Local Government Kumri, Kano kenan ko?
Eh, Kano ba?
Eh. To ku kana ji abin da muke tattaunawa?
Eh, na ji abin da ke tattauna, malam. Allah ya kara lafiya da nisan kwana.
Amin, amin. Ya to kuna da ƙungiyan tsaro a unguwarku da tarbiyya?
Wallahi muna da ita malam, sosai ma kuwa, kuma ana kula sosai.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Amma mu malam, ka san garin mu kauye ne, ba a fiye wannan abubuwan ba gaskiya.
Ai ku da ma ba rigima sosai, ba a sai da filaye da gidaje tunda.
Mu gaskiya ba rigima malam, ba rigima.
Eh, alhamdulillah. To amma ɓangaren sana'a fa?
Eh, ina sana'ar manja, ina sai da manja, kuma ina da kasuwa sosai, kuma yawancin mu muna noma, ka sani ai.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya ba da sa'a, Malam Sha'ibu.
Yawa, Allah ya taimaka malam.
Amin, amin, amin. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Kana magana da Malam Sirajo.
Siraj ko?
Eh.
Malam Siraj daga ina?
Daga Zaria.
Ok, Zaria ba za zage ni.
Eh, ba zazzagi ne malam.
To kana lafiya?
Daga Zaria.
Eh, na gane, na san Zaria ai.
Eh.
Ka ji abin da muke tattauna, Malam Siraj? Ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh.
To me za ka ce, yankin ku ana samun irin wannan rigingimun sai da filaye da gidaje da ba da haya barkatai da sauransu?
Eh, tabbas malam, ana samun irin wannan matsaloli.
Eh.
Don ko yanzu akwai matsalar da aka samu ma a wuraren irin waɗannan abubuwa malam, na sai da filayen nan.
Eh.
Wani ya je ya sai da fili akan naira 360,000. To ya ba wanda ya sai filin, ya ba shi naira 250,000, ya ce zai cika mishi naira 110,000. To bai cika mishi naira 110,000 ba, shi kuma wancan sai ya je sai da fili. To shi kuma wancan an je an sai da fili, ba a gaya mishi ba, kawai sai shi ma je siyar ma wani fili.
Tai, kali fara da mai gari.
To aka zo yanzu haka ana dai ta rigingimu.
Subhanallah. To yanzu kaga amfani
Siyarwa shi ma ya ƙara sai da fili.
Shi ma kuma wani ya kuma siyarwa wajen hawa huɗu kenan ko biyar. Alo? Kai, Allah ya sauke. Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kana magana da Husaini daga Jigawa.
Husaini.
Malam, ina muka fatan alkhairi.
To na gode, Husaini.
Yawwa malam. Ya
To sai an jima. Alo? Alo? Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Barka da wannan lokaci.
Ina lafiya?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sunana Suleiman Aminu, malam, tambaya nake ita.
To Allah sa mun sani.
To malam. Malam, akwai irin kamar mu a nan garin mu akwai musamman ma wannan yanayin da ake cikin mutane.
Daga ina kake kai? Daga ina kake?
Ina daga Maska, Funtuwa Local Government, Katsina State.
Maska.
Sai Funtuwa Local Government, Katsina.
Sunan ka fa?
Sunana Suleiman Aminu.
Ok, Suleiman. Eh, ina jin ka, Suleiman. Ka ji abin da muke tattauna?
Eh malam, ni dai na ga tambaya ce garin wanda kamar bata shafi maudu'i ba, amma dai tambaya tuntun nake ta fama yadda zan yi na so in tambaya.
Ai kana ji tunda kana ji yanzu muna tattauna ne akan yadda za a inganta harkar kwamitin ɗa'a da tsaro da tarbiyya a unguwanni. Da kuma rigingimun da ake samu na sai da filaye da ba da haya ga wanda ba a sani ba ya sa mugayen mutane suna samun mafaka ta hanyar haya da siyan gidaje, suna shigowa cikin mutanen kirki, suna aje makamai, suna yin ta'addanci. Shi ne muke ba da shawara cewa kowane unguwanni ya kamata unguwanni da garuruwa a kafa kwamitin ɗa'a da tarbiyya da tsaro.
Eh, mu kamar nan garin gaskiya lallai na ga an yi ƙoƙarin wannan kafa wannan kwamiti da ke irin zazzagawa ma cikin hankali da ya hantsi da daddare.
To wajen ba da haya fa, wajen ba da haya da saukan baki ya kuke yi?
Eh, mu nan gaskiya da yake ka san gari ne ba irin kamar alƙarya nan ba.
Eh, nan kowa ya shigo za a sani tunda
Ba a samun irin wannan kamar haka.
Kowa ya shigo bako za a sani tunda garin kowa ya san kowa ne.
Eh, gaskiya ne, insha Allah.
Eh, to Allah ya tsare.
Allah ya ƙara lafiya da
Amin, amin, amin. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace daga ina?
Kana magana da Maman Samhat daga nan Kwanar Madugu.
Maman wa?
Maman Samhat.
Samhad.
Eh.
Ok. To me kike so ki ce, Maman Samhad daga Kwanar Madugu?
Malam fatan alkhairi kuma muna musu barka da zuwa.
To mun gode.
Kuma ya ƙara haƙuri ya ji ɗan wanda aka rasa.
Amin, amin. Maman Sahad, kuna da irin ƙungiyoyin nan na taimakawa wajen inganta tarbiyya unguwanni na mata? Ko ku ba ku da ita?
Gaskiya alhamdulillahi. Muna da kwamiti dai wanda ni kaina akwai abin da ya faru ranar Juma'an nan da ɗaukin sati ɗaya kenan. Wallahi ina zaune a gida haka sai irin yaran makwabta suka shigo suka ɗaukan mun gas ɗina.
Gas kuma?
To da na je gas kuka na girki da komai da komai ɗin shi da refilling ɗin shi.
Eh.
To wallahi cikin hukuncin Allah dai da na samu kowane 'yan kwamiti ɗin na yi musu magana. To sai karan jiya suka damƙi yaran, kuma yaran sun tabbatar da su suka shigo suka saci gas ɗin. To dan yanzu haka ma dai an dawo da shi insha Allah.
Ok, an samo gas ɗin?
Eh, an samo shi.
To ke ki dinga kula kuma ki dinga kulle gidan da rana.
Muna iya bakin ƙoƙari don ƙofa ma ba ma barin ta a buɗe.
Eh.
To ranar kawai ran Juma'a ne yara suna ta shiga da fice. Suka samu ƙofa suka shigo, to amma alhamdulillah gaskiya ƙungiyar ta yi mana amfani sosai.
To kun ga amfanin kafa waɗannan ƙungiyoyin a unguwanni?
Gaskiya ne.
Za su dinga bibiyar a ba da tsaro da daddare da rana, kuma a sa ido a ga masu shigowa unguwa, an ga wani mugu sai a sanar da hukuma.
Gaskiya ne wannan. Wallahi
Ku kuma mata ku dinga ƙoƙarin shirya wa'azi, kuna gayyato malamai mata ana wayar da kan akan tarbiyyar yara, tunda duk masu satan nan ƴaƴanmu ne na unguwa.
Kwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai ne.
Eh, to a dinga shirya wa'azi ana kira malamai suna faɗakar da iyaye akan yadda za su ƙara kula da 'ya'yansu.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
To, amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Alo?
Amin, amin. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Kana magana da Aliyu Sufin Sunna.
Aliyu wa?
Sufin Sunna.
Sufin Sunna?
Na'am.
Masha Allah. Daga ina Sufin Sunna?
Daga Zaria, malam.
Masha Allah. Daga Zaria, ya fate-fate?
Makocin Malam bin Usman daga nan Zaria.
Ok, na gane Sufin Sunna. Ka ji abin da muke tattaunawa, Sufi?
Na'am, malam.
Ana tattauna yadda za a kafa abin nan ƙungiyoyi a unguwanni su dinga sa ido akan harkar tsaro da shaye-shaye da rashin tarbiyya.
Na'am.
Kuma su dinga sa ido akan rashin sana'a da kuma bayar da haya da sai da gidaje da si da fela da ake samun yawan rikici. Kuma yanzu mugayen mutane suna dannowa cikin jama'a, suna neman mafaka, suna ta siyan gidaje da filaye. To a sa ido a ga wa za a siyarwa da gida, wa za a siyarwa da fili.
Na'am.
In ba a yarda da mutum ba, sai a yi rahotonsa zuwa ga gwamnati.
Na'am.
Eh, to ku kuna samun irin wannan matsala ko ba kwa samu?
Eh, muna samun su, malam, shi yasa ma muka buɗe wata ƙungiya ake ce mata Shababu Sunna.
Eh, me aikin ta ita Shababu Sunna din?
Eh, muna ƙoƙari yara waɗanda ba su samu ilimi ba, ba su da wurin ilimi, to za muna ƙoƙari mu kai su makaranta.
Eh, yayi.
Eh, duk wanda yaron da muka gana zaune ko ba shi da wannan, muna ɗaukan shi, shi ma mu kai shi wani wuri domin ya samu abin yi.
Yayi haka.
Eh, muna ƙoƙari akan haka. Sannan kuma akwai gingimu na filaye shi ma, malam, da dai ana samu. Kamar akwai wani wanda ya je fili, to sai ya ɗan bar wasu kafa 5. Kuma wani da ya zo ya ga fili kawai, shi ma sai ya shigar, sai ya haɗa da nashi. To shi kuma da ya zo kawai sai ya rushe wannan katangar.
Subhanallah.
Sai ya ɗaura nashi a daidai wurin kawai, shi ne filin shi gaba ɗaya. To shi kuma sai gani sai ya rushe kawai, sai rigima ta faru, yanzu aka shiga kotu ana ta rigima.
Subhanallah. To shi me yasa ya bar kafa 5 ɗin? Tunda nasa ne.
Saboda ɗan bakin kusa kusa, saboda ɗan samu ɗan tazara haka ne, tun da ba a ce wurin ba.
Eh, na gane.
Eh, to abin da ya kasance kenan, malam.
To alhamdulillah, Allah ya tsare gaba.
Muna maka fata alkhairi, malam.
To na gode, na gode sannan.
Yawa.
Alo? Da wa muke magana? Alaikum salam, wace ce daga ina? Da wa muke magana? Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wace ce?
Amuna lafiya, malam.
Lafiya lau, wane ne?
Muhammad Abubakar Umar ne, malam.
Muhammad Abubakar Umar.
Eh, daga jihar Yobe, garin Gashuwa.
Ok, daga Yobe, Gashuwa.
Eh malam, Allah ya albarkaci rayuwa, Allah ya ba da ladan.
Amin, amin, mun gode, Malam Abubakar Umar.
Wallahi malam, garin namun har yanzu abin akwai abin fama sosai. Amma hizban Gashuwa suna ƙoƙari sosai.
Ok, akwai hizba a Gashuwa?
Eh, akwai hizba.
Suna ƙoƙari kuma ko?
Suna kasuwa duk sati.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kasuwannin ƙauye suna zuwa su ƙwace robobi na awu da suke tauye mudu da waye, to suna aiki sosai, malam.
A alhakace za mu ga mai girma gwamna a ƙara musu kayan aiki kenan.
Dan kwanaki ma ko wata bai yi ba suka je wani gida da ake sayar da su giya haka, aka ƙwace kayan giyan. Aka je bayan gari aka kona sa. Akwai wani hotel ɗin karuwai ma yanzu aka an rufe sa a gaban.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ka ce ana aiki sosai.
Wallahi suna ƙoƙari sosai.
To alhamdulillah, mun gode. Wannan rahoto ne mai daɗi. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wane ne?
Sunana Muhammad Isa Abubakar.
Muhammad Isa Abubakar.
Yawa, eh.
To muna jin ka, daga ina?
Eh, daga yanzu haka dai daga Jos, amma dan Jigawa ne.
Ok, yanzu kana Jos.
Eh, soja ne.
To ka ji abin da muke tattaunawa, soja Muhammad?
Yawa, eh, na ji shi. Abin da nake so ne magana da shi, ƙungiyoyin na gani su haka a wurare da yawa da suke suna amfani. Amma kuma sai abin yana takaituwa ne ya ɗan wasu mutane. Baya faruwa akan kamar irin Na'am.
Na gane. Akan me? Kamar me kake gani, me kake cewa? Ya za a inganta ƙungiyoyin to?
Eh, to ina ganin kamar a tanadi abin da ko da a ce shi ma forces, idan kamar muka je ƙauyuka sai ga ana ta lalata musu yara, ana ta lalata musu yara da Abin shi kai yana damun kuma kai ba za ka kai magana ma sai ka ga sun ne kama.
Eh, dama wannan shine amfanin kwamitin da'a din da tarbiyya a hada da tsaro. Maimakon a ce tsaro kawai, a dinga hadawa da da'a da tarbiyya. Duk wanda aka ga ya zo da wata ɗabi'a da bata dace ba, ko ya zo da wata baɗala ko wata lalata, a ƙoƙari a reporting ɗinsa zuwa ga hukuma, a ɗau mataki a kai. Shine abin da muke ƙara ƙarfafawa, cewa bayan tsaro kuma a haɗa da ɗa'a da hana shaye-shaye da nema yara sana'o'i da aikin yi da taimaka marayu da marasa aikin yi da kuma kula da duk wanda aka ga yana yin wani abin da bai dace ba, komai arzikinsa, komai kuɗinsa, komai mulkinsa, a taro a yaƙe shi, a tabbatar da cewa ba a bari ya ɓata tarbiyyar mutane ba.
To masha Allah, ina wa malam fata alkhairi, amma abin da ni nake magana kamar shi yadda su ta yaya za a iya hana sojojin da su kamar yan sanda da wanda ni na gani na haka gurare da dama ya ta faruwa.
Wani abin da za ka yi sai ka sai an tashi sai ka kirawo mu, saboda wannan abin tunda kai jami'i ne ya kamata a yi shi a sirrance shawarar.
Okay, da wannan layin.
Eh, insha Allah.
Okay, to ina.
Hello? Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Malam, barka da Maryam daga Gombe.
Maryam daga Gombe.
Maryam daga Gombe.
Gwandu ko Gombe?
A'a malam, Maryam Gombe.
Gwandu.
Eh, Maryam ba.
Eh. To Maryam, kina ji ana tattaunawa akan harkar tsaro da tarbiyya da kuma kula da haya da sai da gidaje da sai da filaye, wanda suna taimakawa wajen tsaro, a tabbatar waye aka sayawa da gida, wa aka sayawa da fili, waye tashi, waye zo, waye ina bakin da suka shigo, me ya kawo su.
Haka.
Eh, da kuma su mata cewa su kafa ƙungiya a unguwanninsu na su dinga faɗakar da mata a kai da za su kula da tarbiyyar 'ya'yansu don a samu sauƙin waɗannan matsalolin na rashin tsaro da lalacewar tarbiyyar yara. Ku kuna da irin wannan ƙungiyar ko ba ku da ita?
A mu a nan malam babu.
Ku nan ba ko ku kuna da zaman lafiya, ba ku da waɗannan rigingimin kenan.
A mu ba mu da waɗannan.
A to kun huta, sai ku yi ta karatu kawai, ku yi ta sana'a.
To Allah ya
Eh, to Allah ya bada sa'a.
Malam, ina ma ta'aziyya kuma.
To na gode sosai. Halo?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akaram kallah, kana magana da injiniya Muhammad Muhammad Kwalo daga Gashuwa.
To injiniya, kana lafiya?
Lafiya kalau, akaram kallah.
Ya aiki?
Gaisa da kai a musabaka na kasa ma a Kano.
Ok, Allah sarki.
Eh, wallahi.
Kana lafiya, ya Gashuwan, Gashuwa ko?
Lafiya kalau, akaram kallah. Eh.
To ya Hizba mu, suna aiki sosai a Gashuwa ko?
A Hizba suna aiki sosai ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammad Ahmad.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sai dai akwai abin da yake faruwa a karma kalla, yanzu za a iya sace maka waya a garin Gashuwa. Akwai unguwar da an kaje ka samu wasu mutane ka ce an sace wayanka, za ku yi ciniki da su malam, kuma ka ce ka je ka dawo, in ka dawo.
To ku yi rahoton su mana waɗannan. Za a sace maka waya kuma ka je ka siyo ta.
In ka je kuma ka siyo ta a wajen nasu.
Subhanallah. Ku yi rahoton su mana zuwa ga 'yan Hizban, ko sun fi ƙarfin 'yan Hizban namu.
Malam, sun fi ƙarfin yan Hizba ne a
Subhanallah, masu ƙarfi da sosai. To kuka gaya police mana, ko sun fi ƙarfin police ɗin ma.
Malam fa in ka je wajen polisa wayanka ma ba za ka samu ba gaba ɗaya.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Rahmanir rahim. To ba komai, Allah zai ku ta addu'a to a masallaci, Allah zai kawo maganin su.
Insha Allah.
Insha Allah. Subhanallah. Da wa muke magana? Wa alaikum salam. Wane ne?
Allah ya gafarta malam, sunana Abubakar Alhassan Nasir.
Abubakar Alasan.
Nasir, eh.
Daga ina?
Malam, ina yini?
Daga ina, Abubakar Alasan?
Daga Zamfara, Tsafe. Dan Jibga.
Ok, daga Tsafe.
Eh, Dan Jibga.
Dan Jibga.
Eh.
Na gane.
Malam, na saurari program ɗinka. Kwarai da gaske program ya yi sosai malam.
To alhamdulillah.
Allah saka da alkhairi da faɗakarwa da ake ta mana.
Amin, amin.
Allah ya biya. Allah ya gidan aljanna.
Amin, amin. Amin, amin, amin. Allah kuma ya kawo mana lafiya da zaman lafiya.
Allah ya shugabanninmu. Ina mika ta zan yi amfani da wannan dama in mika ta ga shugaban kasa Muhammadu Buhari.
To.
Allah ya ɗauki ransa, Allah ya ji kansa, Allah masa rahama.
To amin, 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 mun gode.
Da ubanmu, babanmu, Alhaji Hassan Dan Tata.
Alhaji Al'aminu Alasan Dan Tata.
Allah masa rahama shi ma, Allah ya rahama kabarinsa.
Da Dr. Abdullahi Yankaba, wani babban malami a nan Kano.
Da kuma manyan malamanmu da suka su, Allah ya ji kansa, Allah masa rahama.
To amin, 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 mun gode. To jama'a, sai dai haƙura haka, lokaci yayi.
Za mu yi haƙuri mu kashe wayar gaba ɗaya saboda kira yana ta shigowa. Abin da muka tattauna shine yadda za a samar da kwamitoci a unguwanni domin ƙara inganta tsaro da tarbiyya da sulhu da zaman lafiya. Cikin harkar kuma tabbatar da zaman lafiyar nan muka yi magana akan a shiga samar da tsari wanda mun faɗa abubuwa guda takwas da za a yi domin inganta ba da haya, ya zama sai da doka, sai da garanto, haka sai da gida, haka nan kuma ba da haya, haka nan sai da filaye. Wannan zai kawo sauƙin rigingimu kuma zai kawo sauƙin ɓata gari su dinga fakewa a cikin mutanen kirki ba tare da an san daga ina suke ba ko me ya kawo su ba ko me suke yi ba. Da yawa sai a ce mana an ga wani gida rufaffe a wata unguwa ba a shiga sai da daddare. To sai jama'a su fara tsoro cewa anya ko ba wasu mugayen mutane ba ne suka zo unguwa suka kama haya suke yin ɓarna a gurin. To irin waɗannan an haɗa kai duk za a shawo kan wannan matsalar da rashin aikin yi da shaye-shaye da lalata da sauran abubuwa. Muna fata Allah ya kawo mana sauƙi. Mun samu kira daga jihohi daban-daban, daga yankuna daban-daban. Akwai Muhammad da ya kira mu daga Potiskum, akwai Maryam Umar da kira daga Damaturu, akwai Badamasi Abdullahi da ya kira mu daga Kaduna, akwai Alkasim ya kira mu daga Auyo, Jigawa State, akwai Muhammad da ya kira mu daga Katsina, akwai kuma Shu'aibu Jafar da ya kira mu daga Rano Kumurya, akwai Suraji da ya kira mu daga Zaria, akwai Husaini da ya kira mu daga Jigawa, akwai Suleiman Aminu Maska da ya kira mu daga Funtuwa, akwai kuma Muhammad Umu Samhat daga Kwanar Madugu nan Kano, akwai kuma Sufin Sunna daga Zaria, akwai Muhammad Abubakar Umar daga Yobe Gashuwa, akwai Muhammad Isa Abubakar daga Jos, akwai Maryam Gwandu daga Kebbi State, akwai Injiniya Muhammad Kolo daga Gashuwa, akwai Abubakar Alasan Nasiru daga Tsafe, akwai da sauran wurare dai da aka kikkira mu wanda muka samu daman ɗaukawa. To muna fata Allah shiga cikin lamarin nan namu, Allah kuma ya ƙara inganta mana tsaro da zaman lafiya, Allah ya ji kan matattunmu, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, musamman waɗanda suka yi hidima wajen kawo mana wannan tsare-tsare da kuma gudanarwa. Wassalamu alaikum.